Namijin Duniya kashi na 18. Gyara tsayuwar nono suke da kyau da kyau, baka san an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka ba? A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan cikin kashi na 17. Ga mu cikin na 18. Alhamdulillah. Wani zambireziya ya ɗauko mai raga-raga mara ciko mai mugun kyau ya jefar yayin da Amira ta sa kuka haɗi da daka tsalle tana roƙonsa kan ya daina gane mata sirrinta. Baki da gaskiya kenan. To zan yi maganin ki yadda baki so in ga waɗannan ƙananan kayan naki da abin da kike ɓoyewa a cikin su. Ledan fat ya ɗauko wadda ta buɗe ta fara amfani da shi ya zazzage a ƙasa, wai ko ta ɓoye wani abu a cikin ledar ɗin ba. Bara mu ga waɗannan. Ya ɗauko wasu kuma soso ne guda uku, wai zai farka su. Bai yadda soso ne a ciki ba, ƙila wani abu ne ko guba aka zuba a ciki wadda za a sa mishi a abinci ya ce mutu. Damƙo hannunsa ta yi ganin duk yadda ta so ƙwacewa ta kasa, kai tsaye ta kafa masa haƙora tare da gantsara masa cizo wadda ya sanadin tarwatsar da breziyan da ke hannunsa. Dago kanta kawai, dago kansa ya kalle ta. Wannan karo ya ji zafin cizon nan fiye da wancan da ta masa na farko. Ne kika ce zaki yarinya ce? Abin da ya fi cizo ma zan maka muddin zaka dinga gane min sirri na. Ta faɗi haka tare da ƙwace kanta daga riƙon da ya mata, tana ƙara rarumo hannunsa da ya ƙi sake ta har da ɗora haƙora. Tana shirin gantsara masa wata cizon ya jawo ta ta faɗo jikinsa, bakinta ya kama ya matse ya murɗa mata. Zafi zafi ta ji ba kaɗan bana masifa, sannan ya hau yi mata zazzafan kiss yayin da ta zaro idonta, shi ma idonsa a buɗe yake yana kallon ƙwayar idonta. Sai da ya daɗe yana kisin nata kafin ya fara, kafin kuma ya gantsara mata cizo a lips ɗinta. Kaɗan kaɗan yake mata, mugun zafi take ji. A haka ya ci gaba da yi mata wani mahaukacin kiss na mugunta, yana yi mata har da ƙeta, tana mugun jin zafi sai bugunsa da hannu take a ƙirji alamar ya sake ta yaƙi. Kamo harshen ta kawai yayi inda yake jin wani yanayi, shi ma bai bar shi ba sai da ya cije ta. Amira har da ƙwallon azaba, lallai jarumi ya cika babban mugun. Yawun bakinsa ya tattaro ya ƙaƙalo ya zuba mata a baki, sannan ya cire bakinsa daga nata. Kakarin amai ta fara za ta dawo da shi, da hanzari ya ɗaga kanta tana kallon sama tare da toshe mata hanci. Duk yadda ake wa yara idan suka ƙi shan magani ko abinci. Ya ci gaba da hura mata iska da ƙarfi inda ta ja numfashi ta haɗiye shi ta ya sake ta haɗe da miƙewa ya kamo hannunta ya ja ta bakin ƙofa tare da bata umarnin sa takalmi. Ba musu ta sa takalmi, sai uban zufa take haɗawa baki ɗaya. Duk randa kika ƙara ƙoƙarin cizo na, hukuncin ki kenan, yayi magana tare da ƙara janta suka fito. Ma'aikatan ɓangaren su na zubewa suna kwasan gaisuwa. Tun shigarsa aka fara gulmar su da Amira da taimakon Nana da ta bi take ta yaɗa cewa Amira karuwarsa ce, ta sha kwana a ɗakinsa. Wasu ba su yadda ba sanin shi ɗin waye. Ganin ya fito riƙe da hannunta ne kuwa ya sa wasu suka fara yadda da zancen. Kai tsaye motar da ya zo da ita soja ya buɗe musu suka shige. Inda ya zo sai da in ta shiga sannan ya shiga, aka doshi ɓangaren shi. Sabuwar gulma aka fara a ɓangaren nasa ma na ganin tsayuwarsu baya ma hakan ɗin. Wasu cewa suke ba a hayyacinsa yake ba, wasu cewa suke Amira asiri ta masa, in banda haka mutane nawa suka fi ta kyau da komai a nan. Wasu so suke ma zai kula su, wasu so suke ma kawai ya kwanta da su ba ma sai ya biya su ba. Ina jarumi, ina wannan kaskantacciya mai sharan fulawan gidan shi? Wace ce Amira a cikin mata? Me take da shi wadda akwai waɗanda suka fita komai? Tun zuwan su gidan nan bai taɓa daga ido ya kalle su ba, wadda hasadar Amira da suke ji ba kaɗan ba shi yasa suke jin mugun haushinta, wadda a cikinsu sun sha yin manya-manyan asiri akan jarumi. Ko da kallon su ma yayi, ko da baya son su, a shirye suke su sadaukar da jikinsu su bashi yayi iya abin da yake so muddin zai kula su. Amma ba su taɓa samun nasara akan haka ba, domin kuwa tuni Dada ta daɗe da dafa jikar nata tun yana ƙarami da kariya. Duk inda ta ji ana ba da taimako na tsarin jiki to ba zai taɓa wuce ta ba. Asiri gaskiya ne, haka zalika tsafi ma gaskiya ne. Allah ya tsare jarumi, ko dan addu'ar da talakawa ke masa, ai shi kenan, babba da yaro, dare da rana. Babban falon bakinsa na sama ya dosa da ita yayin da bata yi gigin wani gardama ba, domin sai da ya mata rantsuwa kwakwara cewar ko ta tafi da kafarta ko ya ɗauke ta a gaban mutane. Ba shi da kunya, ita ce mai abin kunya ko kaɗan. Yanda suka ratsa mutane hannunsu riƙe da na juna, zai ta yi kamar ƙasa ta buɗe ta shige ciki.
Ta ɓuya don kunya. Sanyin esin wurin ne yake kaɗa ta yayin da ta ɗago idonta ta ƙare ma wurin kallo. Dattawa ne guda uku mata a zaune sanye da kayan likitoci farare tas. Da alama jiran zuwansu suke. Gefen su ya ajiye Amira inda su suke masa sannu da zuwa. Ga ta nan, abin da ya furta haɗi da nuna mata wani wuri ta zauna, inda su zauna tare da gaida su. Su ma gaishe ta suka yi domin sun fahimci ko ma wace ce a wurin Jarumi tana da muƙami. Gaisuwan ban girma suka bata saboda a haife ma sun haife ta, shi yasa kunya ya kama taron. Ki shi daɗe, ya jikin naki? Alhamdulillah, ta furta kanta na ƙasa da mamakin yadda aka yi ya san bata da lafiya. Cire hijabin ki mu duba lafiyarki, babban likitan ne daga cikin su ta furta haka haɗi da zoge katuwar jakan da suka ɗauko na kayan aikin su. Kai kamar bata ji su ba ma haka kawai ta yi suka ce mata ba tare da tuno da irin shigar da ke jikinta ba da ta yi shine kawai yasa Jarumi fahimtar hakan ne yasa ta ya taɓe baki ya ce, "To barin bar falon, me zan gani oho," ya furta haɗi da sakin murmushi. Bayan minti 30 ya dawo ya tarar da su sun yi aiki, sun haɗa har ma da ruwan zafi a wani ƙaramin roba da ke toilet ɗin, haɗi da ƙaramin hanki suna gasa mata baki wadda ya fara kumbura yana mata zafi. Magunguna suka bata har da man zafi yayin da ya sallame su a cewarsa za ta gasa su je. Suna fita ya miƙe haɗi da tsamo tawul ɗin nan na hanki ɗin nan na ruwan nan, sai da ya yi raurau da zafi inda ya ciro shi da tiririn da yake ya doso bakinta da shi. Kudunnewa ta yi a kujera sanye da brown ɗin hijabi mai hannu. Robar na riƙe a ɗayan hannunta, shi kuwa yana haka yayin da ya sa gwiwansa a ƙasa ya duka ɗago kanta kawai yayi ya fara kicin kicin ɗin ta fara kicin kicin ɗin ƙwacewa kai hango abin da yake shirin yi mata. "Ke!" Tsawa ya daka mata wadda sai da ta tsaida idonta yana kallon gefensa. Hannunsa ya sa tare da jawo haɓar fuskanta yayin da ta rintse idonta baki ɗaya saboda zafi zafi da ta ji. Ya sauko kan lips ɗinta wadda take jin sa har ƙasar ranta. Rintse idonta ta ƙara inda ya sa yatsansa biyu haɗi da ɗago lips ɗin nata na ƙasa wadda har ya fara kumbura cizon da ya sha. Manna mata yayi a gurin ɗin sai da ya gasa mata wurin sosai. Idonta na rufe ta kasa hana shi illa ‘yar guntun ƙwallar da ke maƙale mata wadda ya ƙi saukowa. Hakan ya sa ya ɗan ji tausayinta ba tare da tunanin bakinta zai kumbura ba. Man zafin da aka bata ne ya lakuto hannunsa inda ya shafa mata a lips. Numfashin raɗaɗin shigan man kawai ta yi. Miƙewa ya koma ya zauna tare da fuskantarsa, ƙafansa ɗaya na kan ɗaya. "Gata gata ɗaya zan yi miki a nan duniyan nan, idan kika yi wasa da damar ki ta yau kuma ta yanzu, to kin rasa ta har abada. Wace ce ke? Me kika zo yi min a gida? Ki gaya mini waɗanda kike wa aiki. Idan har kika kuskura na wuce yau, ba za ki taɓa samun wannan damar ba. Ba zan ƙara miki wannan tambaya ba diga yanzu kuma diga yau har abada. Damar ki kenan ta ƙarshe. Sannan kuma ki sani gaskiya nake so ki gaya min, ba na son ƙarya. Na yi alƙawari zan taimake ki, zan baki kariya ko da da rayuwata ne. Zan tsare ki ba tare da na bar wani abu ya cutar da ke ba ko da farcen hannunki ne. Duk abin da na gaya miki ki sa shi a ranki, zan aikata idan kika gaya min komai kafin lokaci ya ƙure miki. Ina da hanyoyi da dama da zan samu amsoshina a bakinki ko ta halin yaya. Ganin wannan daman ne yasa na ce to bara na baki. Daga lokacin da kika zo gidan nan na san wace ce ke. Ba wai wayonki ba ne yasa na baki takardun, a'a, na baki ne saboda wasu dalilai. Ina da damar da zan sa a bindiga a yanzu ko a bainar jama'a ko a nan in fasa kanki in kashe ki ba tare da wani ya tambayi dalili ba, sai a lahira kuma. Wannan takardar me take nufi? A da threaten you. Me ke faruwa? Me suka yi wa yayarki? Ina yayar taki take? Ki mini bayani akan takardar nan." Ya faɗi haka haɗi da jefa mata takardar da ya gama haɗawa da ƙyar da siɗin goshi wacce ta sha fatin farin selotef a zagaye da ita baki ɗaya. Miƙewa ta yi cike da mugun faɗuwar gaba da kaɗuwa tana zargin hakan ɗin. Jefo mata kan takardan ya kan ƙaton teburin da ke gabanta na tsakiyar falon. No, ba dai wannan takardan da ta yi gutsun gutsun da su ɗin ba ne wadda ta ce za ta yi flushing ya bi ruwa. Menene wannan? Cike da tashin hankali, hannunta na rawa ɗaya kuma dafe da ƙirjinta take nuna takardan. "Kin fi ni sanin wannan takardan. Look, lokacin ki na ƙurewa, ba drama na kira ki mu yi a nan ba." Ya yi magana haɗi da ya mata mugun kallon banza. Ganin tana neman rena masa wayo ne yasa ya ce, "Explain. Ina da aikin da zan yi, ina da abubuwa masu muhimmanci."
Za ki yi magana ko kuma in sa yara su je su tambaye ki? Ki bar ganin kina da kyakkyawan jiki da wannan kyakkyawan fatar taki. Babu abin da zai yi. Idan za ki mini bayani ni da ke shikenan. Idan ba za ki min ba, zan sa yara su je su tambaye ki. Cikin takun ƙasaita ya tashi ya nufi barin wurin ɗin, barin falon tare da full confidence ɗinsa da serious looking face. Sai da ya kai dab da cimma bakin ƙofa ta zaburo da wani mugun gudu ta zube ta riƙe ƙafansa. Wani irin mugun kuka ta fashe da shi wadda bata taɓa zam irinsa ba, tamkar za ta fasa maƙogwaronta. Jijiyoyin kanta duk sun taso ruɗu-ruɗu saboda yadda take kuka da zafi-zafi. Majina da yawu duk sun wanke mata fuska. Ka taimake ni, ka taimake ni, don Allah, don Allah ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Ka zamo gata na yadda Allah ya zamo gatanka. Sai kuwa kai kaɗai ne za ka zamo gatan marainiya mara galihu. Kuka take sosai, jikinsa ya yi sanyi duk da bai hana ta kukanta ba. Jin kalaman da take faɗi, idan kashe ni ma za ka yi, na amince ka kashe ni, amma kafin ka kashe ni ina so ka taimake ni, ka taimaki yayata, ka karɓo min yayata daga hannunsu. Bayan nan kuwa ka kashe waɗannan azzaluman, in yi so ni ma ka haɗa da ni ka kashe. Don Allah ka ɗauka mana fansar abin da aka yi mana ni da addata tukunna, in ya so ka kashe ni nema. Na san kai ɗin mai adalci ne da tausayi, ka tausaya wa marayu, ka zamo gatan marayu, ka bi wa addata haƙƙinta. Za su kashe mini ‘yar uwata. Tausayinta ne ya ƙara kama shi inda ya sa hannu ya ɗago ta, sai jan majina take, idonta jaɓe-jaɓe da hawaye. Riƙe mata hannu ya zaunar da ita. Tagwayen ajiyar zuciya take yi. Ya dawo falon ɗin ya ɗauko komawa firij ɗin falon ya ɗauko mata ƙaton ruwa mai sanyi ya miƙa mata, ta amsa haɗi da sa hannu ya buɗe mata ya bata, inda ya sa hannu ya ciro farin hankicif tas mai ɗauke da tambarin sojoji a gefe, sai kamshi ke tashi. Goge fuskar ki da wannan, ki sha ruwa mu yi magana, ki daina kuka, duk abin da yake faruwa zai zo ƙarshe idan kika gaya mini gaskiyar lamari na amsar da zan tambaye ki. Bin umarnin da ya bata ta yi bayan ta goge fuskanta ta sha ruwa, hakan ya sa ta ji daɗin jikinta. Ina jinki. Ya ƙure ta da ido tare da nazarinta, yana so ya ji duk tambayar da zai mata, labarin da za ta gaya masa, muddin ta masa ƙarya ko fuskarta ko ƙwayar idanunta zai nuna masa. Sauƙi ajiyar zuciya kawai ta yi yayin da ya kunna wayarsa ya sa ta a rekodin domin ya yi rekodin na duk abin da za ta faɗa saboda gaba ko da za ta sauya zance. Ba tare da ɓoye-ɓoye ba ta bayar ba shi labarin ta tsab, babu abin da ta ɓoye mishi, hatta fyaɗen da man ya yi mata sai da ta gaya mishi. Bayan ta gama nasu Dallatu ta fara bashi na sirrin rayuwarta, har ma da fyaɗen da man ya yi mata bata ɓoye masa ba. Labarin da ta ƙarisa bashi kenan sai da ya zaburo ya faɗo daga kan kujeran da yake, sai wani irin nishi yake zafi-zafi wadda ya sa ta kasa ƙarisawa ta fashe da matsanancin kuka mai matuƙar ban tsoro, wadda labarin su Dallatu da ta bashi ma bai yi haka ba. Kukan da take ne ya ci ƙarfinta inda ya silalo daga kujeran da ta silalo daga kujeran da take zaune zuwa ƙasan kafet. Kuka take mai sauti tare da ganin muguntar da man ya shayar da ita a ranar ɗin. A lokacin ɗin gani take tamkar a lokacin yake amsar budurcinta. Da zafi-zafi yake safa da marwa a falon, ya kasa furta komai sai zufan da ke ta keto masa a naman jikinsa, sai ka ce wadda ake gasa biredi a cikin jikinsa. Idonsa ya kaɗa ya yi jajir wadda bai taɓa shiga kwatankwacin ɓacin rai irin na yau ba. Lokacin da aka kashe mishi Nadiya ya shiga tashin hankali, amma ba irin na yau ba. Na yau ya bambanta, zafin ya kai makura da yawa ba kaɗan ba. Naushi ya kai wa bangon falon da ƙarfi tare da wani ihu, ji yake kamar ya yi hauka, wanda ganin halin da yake ciki ne ya tsorata Amira ta ƙara fashewa da kuka. Jin kukanta yake kamar ana zuba masa acid a kunnuwansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta sau uku yana roƙon Allah samun sassauci a ransa, kada zuciya ta sa yayi wadda ne mugun aiki ya kama ya yi ma waɗanda ba su da laifi hukunci. A yadda yake jin kansa yanzu zai iya halaka kowa duk wanda ya ɓata masa rai a yau. Ba wanda yake so ya ga ya gana wa azaba kamar wannan man ɗin. Yadda yake jin tsanar man baya jin ya tsani su Dallatu ma haka da suka kawar masa da matansa. No, wannan ba mutum bane, ba zan taɓa barin shi ya ji daɗin duniya ba. Daga kan shi maza masu yi wa mata fyaɗe sai sun daina saboda azabar da zan masa. Kallon Amira yayi wacce ta haɗa kai da gwiwa tana kuka.
Jin abin da yake magana ne da hanzari ya taka zuwa inda take da zafin nama, ya wani mugun finciko ta ya matse ta ƙirjinsa haɗe da shafo bayan ta. Please, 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 ki shiru. Kukanki ne zai iya haukata ni, kukanki ya fi komai azabtar da ni, kukanki ya fi komai ƙona mini rai. Kina so in fita a haka ne in je in tafka muguwar ɓarna? Take ta girgiza masa kai tana rage sautin kukan ta. Ɗago kanta yayi ya kalli fuskanta inda hawaye yana nan shaɓe-shaɓe kamar ƙaramar yarinya. Wani mugun tausayin ta ya ƙara kama zuciyar shi tana harbawa da ɓacin rai. Cire ta ya daga jikinsa ya nufo wurin wayarsa. Baya so ya ci gaba da ganin jiƙaƙƙen fuskanta mai girgiza masa zuciya. Take kira mai janar ya yi masa bugu ɗaya, na biyu ya ɗauka. Ina da buƙatan a haɗa min dakarun yaƙi manya-manya yanzun nan cikin sojojinmu na fannin yaƙi da motocin yaƙi. A haɗo da jiragen yaƙi guda uku, nan da awa 3 za mu bar garin nan zuwa Kaduna. Sa Kaduna kuma? Ƙwarai kuwa, zuwa Kaduna. Na ɗauka ƙasan za mu bari a yi. Mai mutanen Kaduna kuma suka yi maka da za ka je ka tada garin Kaduna a yau? Yallaɓai, me yasa mutanen Kaduna kuma? Da Allah malam, it is a command, do not caution my authority. Wani irin mugun runguma ta yi masa ta baya inda take jin wani yanayi. Na yi shiru don Allah, na yi shiru, na daina kuka. Idan hakan zai sa ka fasa abin da ka yi niyya, kalle ni, na goge hawaye na, ka kalla, ba zan ƙara kuka ba. Babu komai a fuska na, I promise you. Take jawo ta ta gaban shi ya kalle ta haɗi da rungumar ta yana kallon fuskanta da ta daɗe da gogewa, sai dai guntun ƙwallon da yake maƙale a idanunta. Murmushi ta yi na ta sakar masa alamar ta daina kuka. Ajiyar zuciya ya sauke tare da lakuce guntun hawayen da ke maƙale a idonta. Mai wayo ko? To menene wannan? Yayi magana da nuna mata ƙwallar da ke yatsansa. Abinda ta furta, "Oh my God," haɗi da toshe baki da hannu tana dariya. Murmushi kawai yayi ganin yadda take so ta kwantar masa da hankali ƙarfi da yaji wai ya yadda ta daina. Ya zauna a ƙasan kafet ɗin wurin tare da jawo ta ta zauna a wurin, inda ya ƙara rungumo ta suka fuskanci juna. Zo mu yi magana, ya furta tare da serious looking face. Kina tunani shi mijin yayar taki yana aiki da ƙungiyar RAS ne? Ɗago kansa ta yi alamar eh, har da haɗin bakinsa. A zuwa na wannan wurin ina tunani shi ya ba su ne domin na yi musu aiki a kan ga dukkan alamu ya shigo rayuwarmu don ya yi amfani da mu ne. Bai taɓa son mu ba a tun baya. Iya fahimtar da na kenan, ta yi magana tare da kallonsa tana ƙoƙarin mai da ƙwallar da ke son zubo mata, don ya ce mata muddin ta ci gaba da kuka to zai kashe mutan Kaduna duka. Ko kin ji sunan ƙwayar da aka bata ta sha? A maganan da suke yi akan ƙwayar, ta ɗan yi jim tana nazari sosai. Gaskiya sun gaya min sunanta amma na manta saboda sunan da wahala. Sun dai ce mini ba ta da makari, makarin na nan a wurinsu ne, wai Turawa da kansu tsoron ƙwayan suke. Sun ce mini muddin in ma aka santa, aka san kana da shigo kana da shi, shigo da ita ƙasan nan ma a sirri ne, za a iya kashe ka. Shine suka ba wa addata maganin. To sun ce makarin na hannunsu, in sun bata za ta warke. Ƙarya suke, daga ke har ita za su kashe ku daga lokacin da amfanin ku ya ƙare. Sun yi amfani da ku ne domin cimma burinsu, suna gama morar ku kuma za su kashe ku saboda kun san sirrinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar ba za mu taɓa yafe masa ba. Allah ba zai taɓa baka jin daɗin rayuwa ba Haidar. Wayyo addata, wayyo ne kaina. Ta ƙara fashewa da kuka. Jawo ta yayi yana rungume da ita tare da ɗora kanta kan kafaɗarsa yana shafo kanta da ke hijab tare da share mata hawaye. Da rarrashin da yake mata yake cewa, zama bai gan mu ba a yau. Zan je na binciko manya-manyan ƙwayoyi masu hatsarin gaske, zan zo da su da kuma manyan likitocin da za su zo da komai da sunansu. Idan kika gani za ki iya tunawa sunan da suka faɗa. Ajiyar zuciya ta sauke idonta a limshe yayin da yake shafo mata kan gefen fuskanta. Ta tuno da irin azaban da zai gana wa man, wadda sai ya gwammace mutuwarsa da rayuwarsa. Shi kanshi da zai samu mai lallashinsa so yake ya faɗa masa. Mugun wannan iya fyaɗen da ya mata kaɗai yake ji yana saukar masa da mugun zazzafan zazzaɓi da ciwon kai, tare da tunanin jininsa ma wataƙila ya hau. Irin kishin mutuwan nan yake ji a ciki a jikinsa, ko ya kashe man ba zai huce daga azabar da zuciyarsa ke masa ba, wadda yake gani duk tausayin Amira ne ya kawo haka. Bai taɓa kawowa a zuciyarsa ta daɗe da kamuwa da kafurar soyayyar.
Taɓa kawo wa zuciyarsa cewar ya kamu da kafurar soyayyar ta wadda zai masa illa ko da tunaninta ma da aka bar shi kaɗai da shi. Tabbas an bar shi da ƙaton aiki, babu fitar numfashinsa da zai fita ba tare da tunani ko kewarta ba. A cewarsa burge shi take yadda take ji take da jajircewa tare da dakewa. Leƙa fuskanta ya ga bacci ne ma fa ya ɗauke ta. Buɗe baki ya kawai tagwayen ajiyar zuciya take saukewa. Ya shagala da kallonta, wani mugun tausayinta ne. Ƙaran wayansa ne ya katse ta, ya katse shi. Da hanzari ya jawo wayan, ganin Mejo Janar ne ke kira, ya ja guntun tsaki tare da sa wayar a silent ya jefa kan kujera. Allah sarki mutanen Kaduna, har na tausaya muku. Gashi kuwa dai, gashi kuwa dai, gashi kuwa dai. Jarumi ya haɗo runduna domin zuwa a yaƙi mutanen Kaduna saboda Amira. To, ina tausaya muku. Gashi ni ma da waɗanda na sani da kuma masoya a can, Allah sarki. To bari in bar ɓangaren jarumi tukunna kafin nan ya huce ko zai fasa yaƙar mutanen Kaduna da ya sa aka shirya runduna. A gefe guda kuwa na ci gaba da labarin namu a ɓangaren Alhaji Mace Riga ko kafin mu rufe wannan babi, tun daga wannan rana ya mai da Zubai da Zubi matarsa, ya ci gaba da dirzarta da sasukar gabanta. Ko matarsa ta sunna baya mata irin wannan sasuka. Sai da ya kwashe sati 2 a hotel da Zubai da Zubi suna holewa, ko makaranta ta daina zuwa. Dama irin yaran nan ne da za a ce go to school. Na san dai kun gane me ake nufi da irin yaran nan ne go to school ce ita ko? Wato abin da ake nufi da go to school, irin waɗanda iyayensu suka nace akan sai sun yi karatu, sai sun kawo musu su kwali. To rabon dai Mace Riga kenan da ya taka ƙafa a gidan maman yara. Rabonsa da ya je wurin maman yara wata 2 kenan, wadda ta masa sakin dole da kanta. Ita kanta Surayya sai ya bushi iska take ganinsa zafi zafi zai ɗauki wanka ya kwashi kayan sawansa, ba maganan arziki ya yi ficewarsa. Rabon da ita ma ya kusance ta, ta ma manta da rana. Sabon ramin shi kawai yake ta zubawa ruwan jiki akan Zubaida. Zubaida ya ci gaba da kwakulewa, ita kuma tana ta kwakule aljihunsa san ranta. Ya tsaya mata kyam da tsayuwar kafafuwa biyu, wani zubin ma albashinsa rabawa biyu yake ya bata rabi. A ransa yake godiya ga Allah da ya sa bai aure ta ba, da yayi ta aure saki kenan nan gaba ga kashe kuɗi wurin hidimar aure, ga kuɗin lefe, ga sauran kashe-kashen shirin auren da zaran an shekara an rabu. Wannan harka kuwa babu takura, duk inda ka ɗauki mace kana jin ta zurub zurub kenan, kana jin zurub zub ko kuma ƙayau ƙayau a bushe, babu wani sinadarin ɗanɗano. Ka watsar da 'yar banza kawai ka ƙara sabon zubi ba tare da doguwan asara ba. Rayuwa kenan Mace Riga. A ɓangaren Zubaida kuwa mata ne masu matuƙar kula da kansu da gyaran jiki, duk inda ta ji mai gyara ko nawa ne ko ina ne za ta tsaya a yi. Hakan ya sa duk wani namijin da ya ɗanɗani zumar ta tofa dole sai ya dawo, muddin matarsa ba ta kasance tundum a gyare ba, to lallai za a samu matsala. To Allah ya kare mazajen da suke da aure daga sharrin matan zamani masu yawo da shirin fashi da makami domin su ƙwace mazajen masu aure waɗanda ba za su yi auren ba kuma ba za su bar masu auren su more a gidansu ba. Ba tare da sun aure mijin ba, sai kaga sun ƙwace shi a waje, ya zamana tamkar su ne suke da mijin ɗin. Rayuwar fa kenan. Su dai sun barka haka su huta, sai dai kawai in ka ci mugun sa'a ne za a barka ka mori mijinka a tsakar gida, idan ba bata ma kaɗa ki gidanku da zawarci ba, domin a halin yanzu mafi akasari 'yan matan nan babu batun aure a gare su. Don iya matsalar da ake fama kenan, don yanzu matan aure sun rage bin bokaye, sai dai 'yan mata ne ke bi su riƙe mazajen a waje su hana su yi wa matansu abin da ya kamata. Don yanzu 'yan mata ne ke bin malamai da bokaye ido rufe. Maman yara kuwa tana nan dai a can kuwa. Mace Riga dai yana nan da safayaki na ɗakinsa wadda ta daɗe ita ma da ɗaukewa, rabonsa da ya tako ƙafarsa gidan ko a banza banza ma, ko ma ya leƙo ga lafiyar yaransa, tun da ta ce ta sake shi bai ƙara waiwayo su ba, sai ka ce bai da nauyi ko kuma haƙƙin komai a kansa.
Ya bar jaka ta yi masa hidimar yaransa da su ci da su sha ko su mutu da yunwa. Oho, can ta matse musu, bai da asara. Albashinsa da nitsuwa da lokacinsa ya sallama wa ƙadangarun bariki. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi tare da nufo durowar kayansa hankali kwance ba tare da shakkan komai ba. Ta jawo ƙaramin akwatin da ya ɓoye na sababbin kayan sirayyan nan da ya sato shofin nan ne da ya mata na manya-manyan nan sufofi guda biyu manyan nan. Ta ɗauka kai tsaye ta mai da kayan inda suke da hanzari ta yi ɗakinta tare da sa su baƙar leda, sai kasuwan sai kasuwa. Domin wannan karan bata nufi wurin dillaliya ba saboda dalilinta na wannan wani zubin ma su ma babu Allah a ransu, riba suke ci har da riba kamar ma menene a kansu. Ciniki suka fafata da mai shago dilolin atamfa, inda ciniki ya kama 30,000 30, 60,000 kenan. Ya bata photocopy kamar ya bata photocopy ƙaramar sufofin atamfa na kamfanin Blisco wanda suke kasancewa ba su da wani tsada, 'yan 4,500 500 ɗin nan, zubin waɗancan da ta kawo mishi masu tsada 'yan 40,000 ko da biyar ɗin za ta mayar ta zai ta saka mishi, domin sun kasance atamfa ne su ma yadda ya kamata, amma ba masu tsada ba ne. A ido kuma sak baka isa ka bambance ba, ba ta da bambanci har da kala. Hakan ta doso gida da farin ciki, ga 60,000 ɗinta, ga kuma waɗancan 'yan huɗu da biyar biyar ɗin za ta je ta sa mishi madadin su. Ta koma ta sa mishi ƙananan atamfofi a makwafin sufofin sannan da ta je ta sayar. Kun san dai namiji ne, ba lallai ya gane batun kayan mata masu tsada ba, bare ya gane yanayinsu. Kallon kayan ta yi da murmushin jin daɗi a ranta, tana rayawa ta bashi wasu 'yan kwanaki, muddin bai leƙo gidan ba to kasuwa za ta ƙara kai sauran ma ta yi abin da ya faru yanzu, sai dai abin da zai faru ya tafasa ya ƙone, shi ya sani a wannan karo. Yaranta maza guda uku ta kira suka dukufa a kasuwan siyo kaji da kuma sai da sauransu, duk wasu abubuwa da duk abin da ya kama dai ire-iren wa'annan abubuwa. Jari dai ya ci gaba baki ɗaya da shi suke cefane. Hakan ya sa ta yi murnan samun kuɗi ba tare da ɓata lokaci ba. Aka ci gaba da abubuwa, kaji 60 da abincinsu ta je ta siyo. Kwanaki kaɗan kuwa abubuwa sun haɓaka saboda ga magunguna, ga abinci mai kyau za a fitar a saida, babu wani damuwa kada su cinye kuɗin ne a bar kaji da yunwa. Yasa ta auno musu shinkafa da dai sauran abubuwan cefane na gida, ga na kiwon kajinta. Cikin ikon Allah, Allah ya albarkaci abu sai girma suke. Ho ho ho, maman yara kina ruwa. A gefe guda kuwa wani irin mugun kallo yake aika mata wadda ta kasa fassara shi. Abin da kawai ya sani shine bai san me zai iya cewa ba a yanzu, shine yana mugun tausayin ta fiye da yadda yake tausayin kansa, kai fiye da ma komai ma na labarin da ta bashi yanzu ne ya ƙara haifar masa da mugun ciwon kai. Mugun tausayinta yake ji, hakan yasa ya ɗauke ta daga jikinsa cak, ya ɗauke ta da hannu biyu kamar wata 'yar bebi, ya kwantar da ita a doguwar kujerar falon yana kallon ta da yawun baccin da ya ɗan gangaro mata gefen baki, da alama tana jin daɗin baccin nata. Ajiyar zuciya take ta saukewa jefa jefa saboda kukan da ta sha. Murmushi yayi wadda a da can kafin ka ga murmushinsa ba ƙaramin aiki ba ne. Komai nata na daban ne fa. Ya tuno da yarintarta da diraman da suke yi. Alhamdulillah, mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma da yardan Allah tare za su zo muku. To sai mun haɗu a kashi na gaba. A halin yanzu dai kan sun shirya.